والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم
نعم.
وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ƙaddartawarsa ya nuna mana wannan dare na 28, ini na 27 a watan Ramadan, hijirar Annab Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447. Muna roƙon Allah Ta'ala da ya nuna muna wannan wata da kusan ƙarshensa, Allah ya nuna muna ƙarshensa lahiya, ya sa mu cikin waɗanda sun rabauta. Allah ya gafarta muna, Allah ya ji kan musulman da sun ka kwanta dama, Allah ya haskaka su, Allah ya yulwanta musu kaburukansu ya rabbal alamin. Musulmai da ke cikin damuwa, ya Allah ka yaye musu damuwa. Duk inda musulmi yake yana da abun da ke damunsa, Allah ka yaye mai wannan damuwa ya hayyu ya qayyum. Musulman da suke can daban, ahalin suna can daban, Allah ka haɗa su cikin alkhairi, Allah ka sada su cikin alkhairi. Masu neman aiki, Allah ka ba su aiki mai albarka. Masu neman kasuwanci, Allah ka yulwanta musu kasuwanci. Matasa, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka tabbatar da su akan alkitabu wa sunna, ka ƙara ma rayuwarsu albarka da ikhlasi. Iyayenmu tsofaffi wanda suke bayanmu ko da yaushe, Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka, Allah ka ƙara musu ikhlasi, Allah ka ƙara musu sutura, Allah ka sanya cikin ɗiya da jikoki waɗanda za su zamo abun alfahari gare su ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka, waɗanda suke ta kama suna tallafawa da yaɗawa da ɗokawa, Allah ka hi mu su, ka biya musu bukatunsu na alkhairi.
Amin.
Allah Ta'ala, waɗanda suke cikin halin kamu, A prison, ya Allah ka hidda su cikin wannan kunci. Allah ka yaye musu wannan damuwa, ka sa ta zamo kafara a gare su. Shugabanninmu, Allah ka shiryar da su zuwa ga daidai. Matanmu, Allah ka gyara mun halayyansu, ka sa su zamo mataye salihai, mataye nagartattu masu ba da tarbiyya kyakkyawa. Waɗanda ba su da maza, Allah ka haɗa su da nagari. Waɗanda ba su da mata cikin maza, Allah ka haɗa su da mataye nagari. Waɗanda ba su da ɗiya, Allah ka ba su ɗiya masu albarka, ka ba su ɗiya tawaye masu albarka, ka ba su ɗiya musulmai ya rabbal alamin. Waɗanda ba su da lahiya, Allah ka ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya. Wanda ilimi yake so, Allah ka ba shi ilimi mai albarka. Ya Allah ka ba duk musulmi abun da yake nema, saboda kai mai iko ne akan komi. Allah ka ba mu alkhairin duniya da lahira. Muna ƙarshen Ramadan, gobe insha Allah za mu rihe wannan, sai kuma bayan Ramadan. Allahu akbar, haka rayuwa take, wata ran kuma ƙarshen mu ne zai zo, mun so ba mu so ba. Wata ran ba mu ne ba, wata ran ba ku ne ba, wata ran ba su ne ba. Allah kai mun cika da imani. Muna cikin Suratun Naml, aya ta 86. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake ba Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam labarin irin ni'imomin da ya muna. Alam yarau anna ja'alna al-laila.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ubangiji ta'ala ya ce alam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fi, shin ba su gaba, ba su tsaya su yi lura ba da ƙudurar mu da ikon mu, mun sanya dare ya zamo sutura a gare su? Allahu akbar. In dare ya yi, hutun da mutum zai samu a dare ba zai iya samun sa a ini ba. Ni'ima ce ta Allah. Da Allah ya ga dama zai bar mu cikin haske dindindin, da Allah ya ga dama zai bar mu cikin duhu dindindin. Jama'a, mu bauta ma Allah, mu yi hankuri akan ibada, mu mutu akan ibada, akan tauhidi da hankuri da juriya da son Allah da son Annabi Muhammad alaihi salatu. Za mu rabauta, duk wahala za mu manta bayan mun mutu. Dibo ni'imar Allah, dare ya shigo, liyaskunu fi, dan mutane su natsu. Allahu akbar. Kaga rishin dare da musulmai ke fama da shi yanzu na neman alkhairi, tahajjudi. Daren da baka yi a dare ba, kwanan da baka yi a dare ba, kaga a ini da wahala ka ramka shi, saboda kowane lokaci Allah ya samai abun da ya kamata a yi ciki. Wan nahara mubsira, ini kuma kaga Allah ya haskaka shi saboda militabtagu min fadlihi, dan ku je ku nemi fala. Na'am.
وهو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار، وهو الذي جعل لكم الليل والنهار لتبتغوا من فضله وهو الذي جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Kaga fa'idar da Allah ke tunatar da mu ni'imar dare da na ini, don mu gode masa, mu gode ma Allah. Yanzu kun san akwai musulmai ko mutane da yawa da ba su san dare ba su san ini ba, suna cikin jarraba. Wani lahiya ne abbaida shi, yanzu bai san wani lokaci ne ba, sai ya ji kuna magana ku ce an yi isha, ya mance mai a isha. An yi subahi ƙarhe 8, wallahi ya manta. Malam, ni'ima so da dama in ba ta kau ga rayuwar mutum ba, mutum bai gode mata. Dan shi mai gode ma ni'imar da Allah ya mai, wallahi Allah na son shi. Ba kowa ya san Allah ya masa ni'ima ba, sai Allah ya zare wannan ni'ima lokacin mutum zai ganewa. Kana iya shiga cikin wani yanayin aiki, kwanan dare gaba ɗaya zai kubce ma, za ka gane ashe barcin dare ni'ima ne, barcin dare ni'ima ne. Kaga da kuma wani lokaci mai tsada, in ma qabla zuhur ko ba'da zuhur, dan hutu da ake ce ma kailula, yana da muhimmanci a rayuwar mutum.
Turawa da sun ka karanci, duk sunna ce fa, da sun ka karanci haka su lazim ne, dole ne, dole ne in ma gabanin azahar ko bayan azahar a samu ko minti 30 a yi ɗan hutu kaɗan, to za ka ji kamar an ƙara maka fawa ne, za ka tashi da hazaƙa da tunani. To mu ƙasashenmu talauci na addabar mu, ka san talaka bai samu na kwana ba. Allah ka ɗauke mu da talauci. Talaka cikin kwanan ma cikin matsala ne zai shiga. Akwai wanda bai ma iya kwana saboda matsaloli, wallahi sai an yi mai fikir. Kai, Allah ka ɗauke mu da damuwan nan. Wani kuma kaga jariri shi da bai da matsala, bai da talauci, ina ruwan shi da wani tunani? A bashi dai nono ya sha kawai, ya tahi kenan. Wani yanzu neman kwanan yake, bara addu'a yake yayi barci. Kaga ashe barci ni'ima ne, har bara addu'ar barci akwai masu yi. Subhanallahi alazim. Allah mun gode ma. To Ubangiji ta'ala ya ce, shin ba su ga ba mun sanya musu dare don su natsu a ciki? Mun sanya dare libasan, ya zamo tamkar sutura a gare su. Wai wata baiwar Allah mai luga, mutabarrija ce, ba ta son shari'a, ba ta son hijabi. To miji ya arme ta da dare sai ta hito da tuwahi da sun ka mace jiki. Mijin ya ce a'a, ai ba a hita haka hijab. Ta ce wa ja'alna laila libasan, ai ni da ke da libas, ga duhun dare nan. Kaga tawili ko? Dan shi in akwai ilimi ba tsoron Allah akwai musiba. Libas na dare baya hana in mace za ta hita ta sa hijabi mai kabri mai duhu. Kowane da matsayinsa. Yanzu duk yadda duhun dare yake, kana hita a titi zindir ka ce wa ja'alna laila libasa, ai duhu ma sutura ce. Allah ya ce haka nan cikin Qur'ani. Abinda ake nuhi yana daban. Dare wani hutu ne, wata ni'ima ce da Allah ya muna subhanahu wata'ala. Wan nahara mubsira, cikin suratul Isra Allah ta'ala ya ce wa ja'alna laila wan nahara ayatayn.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم.
Allahu akbar.
لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Allah mun gode. Komi Allah ya lissafa shi bisa tsarin Allah ne rayuwarmu take tahiya kai kawo. Mun sanya ini da dare, ma'ana ayatayn. Ba a bauta mu duhu wala haske wala rana wala wata. Ubangijin duhu da haske shi ake bauta ma. Ayoyi ne wanda masu hankali suke ganewa an kusa mutuwa. Da dare da ini ke sa ga mu cikin Ramadan na shekara 1447, ini da dare. Al-lail wan nahar yuqarribani kulla ba'id. Duk abun da ke nesa, dare da ini ke sa ya zo kusa. Yanzu da an yi Idi Alfitr za a ce sauran wata 2 layya. Akon a ta sai ga layya ta zo. Kai, ban ma shirya ba, ko rago ban dan tara ba. Haka rayuwar take. To haka mutuwa za ta iske ka yalla baka shirya ba. Duk abun da ke nesa dare da ini ke kawo shi kusa. Jariri ma dare da ini ke sa ya kai tsufa. Yanzu shi ma yanzu kaka ake ce mai, in ya tuna can baya shi ma a rungume shi a bashi nono. Wani ma ya ce inda ma an maida su can baya. Ko an maida haka dai zaka zamna na can baya. Tunda hankalin da ke gare ka yanzu da kake tunanin an maida ka jariri ka more, ba irin hankalin za a maida ma lokacin kuriciya ba. Komi hucewa yake. In abu ya huce kuma shi kenan. Yanzu Ramadan in ya huce, wanda bai yi sallah ashan ba saboda ragwanci, an tahi kenan, sai dai yayi ta nadama, inda ma ban hita ba, inda in an yi isha na zamna, inda ba ta unhwani. Allah ya baka wannan dama, kawai ki ne kawai da ragwanci da kasala, tunda shaidan an ɗarme shi. To waye hana ka? Mu yi unhwani da lokutan mu ha. Wallahi lokaci gudu yake, lokaci gudu yake, baya tsayuwa. Cikin magabatan ƙwarai akwai wanda saboda kula da lokaci gingin gingin gin, ko cikin tahiya baya son a bata mai lokaci.
Hirar duniya ya ce ban da lokaci, ban da lokaci. In kana iya tsaida rana wuri guda gan mu ɓata minti 1 ka tsaida ta sannan mu tsaya mu hira. Alhassan al-Basri ya ce na iske sahabban Annabi, yana gaya ma almajiransa, shi tabi'i ne, bai ga Annabi ba, ya ga sahabbai, yake gaya ma waɗanda su ko ba su ga sahabbai ba, sun gansu. Ya ce to su sahabban nan yadda kuke kulawa da kuɗi, haka suke kulawa da lokaci. Ka san muna kula da kuɗi ko? Wannan sosai ne. Ka gane Hausar dai, kuɗi ba mu wasa da su, ba mu son su hita, sai dai su shigo. To haka su ko lokacinsu. Kamar sahabi awa ɗaya in ta huce sai ya yi tadabburi, ya yi muhasaba. To waga awa da ta huce za mu haɗuwa ranar kiyama, me na yi ma Allah ciki, me na yi na kuskure, bari na tuba, a shahi zunubin, a maida shi kyakkyawa. Haka suke muhasaba. Cikin sahaba akwai wanda kowanne dare sai ya zo ya gitta littafin asuba zuwa barci, mi na yi ma Allah, mi na aika lahira, mi na yi na sabo, mi na yi na kuskure, in tuba, in zub da hawaye, sai a huce wurin. Dan shi Alhassan al-Basri ya ce shi ɗan adam ya san kowace safiyar Allah tana kira shi, ya ban adam igtanimni innama ana khalqun jadid. Kamar gobe in Allah ya nuna mana gobe, gobe yaushe? Talata ce ko? Talata ce ko? To, kamar gobe Talata, kaga ba ɗaya dake da Talata da ta huce ba ko? Da an yi sallar subahi na Talata, Talatar za ta yi kira ta ce to mun shigo sabuwar Talata, ku ribance ni, ku samu alkhairi, saboda in na tahi ban komowa sai mun haɗu da ku a ranar kiyama. A kalandar ku a ce Talata na wata kaza na hijira kaza shekara kaza, wane yayi kaza, ya samu subahi cikin jam'i, yayi azkar na sahi, ya karanta Qur'ani kaza, yayi alkhairi kaza, yayi sadaka kaza, ya ziyarci marasa lahiya, duka rubuce yake. Sai a komo ɓangaren zunubi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, duka sura rubuce. Ka san muna da aiki ko? Dan shi Aisha ta ce inda muke sayan takardu mu ba mala'iku na rubutu da mun takaita magana. Wani cikin ini katsan faji Allah kaɗai ya san nawa yake cikawa. Kaga inda za a zo a ce wancan ya cika, ya ce to bar a ɗan takaita, amma takardun ba su ƙarewa, mala'iku ba su gajiya, suna ta rubutu. In kaga an daina rubutu, ka yi barci ko ka haukace ko ka mutu, ɗayan abu uku shikenan, ko yara ƙanan da basu balaga ba. Amma mu dukkan mu kakaf duk abun da yanzu magana ga ana ga rubuta ta. Allahu akbar. Su ba su wasa. Abdullahi dan Abbas ya ce ko tari kai suna rubutawa. Su Allah ya ce su rubuta ne, kun ba su san wasa ba. Kai miƙo min ɗan kwanon na an rubuta. Ranar Alhamis da Litinin sai a shahe waɗannan. Amma duk abin da yake alkhairi ko sharri sai tuba na sharri za a, na alkhairi kuma sai can karambani ya sa ka yi magana ka ɓata, sai a ƙara canza wannan. Jama'a mu gane mun zo rayuwa ne don mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce inna fi zalika, a cikin haka dare da ini da mun kasa muku ya zamo ni'imomi dan lissafin watanni da shekarar ku, akwai abun lura, la ayatin liqaumin yuminun, amma ga muminai kadai. In Annabi ya tashi da darkan yayi kiyamul layl, sai ya ɗauki asuwaci ya goge bakin sa alaihi salatu, sai ya kalli sama ya karanta ayan nan ƙarshen suratul Ali Imran, yana karanta har ƙarshe, ya ce azaba ta tabbata ga wanda ya karanta waɗannan ayoyi bai lura da haɗuwa da Allah, bai yi tadabburi ba. Saboda dare da ini da sama da ƙasa akwai ayoyi wanda ya kamata mai hankali ya lura ya kusa komawa ga Allah. Tashi tsakiyar dare bayan Ramadan in ka iya, gari ya yi shuru, ka kalli sama, ka tuna da wataran shuru kana can malam, ƙasusuwa zalla, rai yana nan, in ma cikin ni'ima ko azaba. Kai rayuwarmu akwai haɗari malam. Wai kun taɓa tuna wanda ya mutu tun shekara 50 cikin abun da yake? Kamar ba a yi shi ba, sai wanda sun ka zamna tare ya ce da marigayi wani kaza muke tare, yana can, wata ran kuma kai ne za ka je. To dare da ini ayoyi ne waɗanda ke nuna muna tahiya da komawa wurin Allah ta'ala. Allah ya samu cikin masu tadabburi. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce wa yawma yunfakhu.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات.
أتوه داخرين.
Allah ta'ala ya ce wa yawma yunfakhu fi suri, ranar da za a busa cikin ƙaho. Malumai sun yi saɓani akan busa nawa za a yi. A ƙarƙashin waga aya, ka dibi littafi na Ibn Kasir, tafsirinsa, rahmatullahi alaihi, ya ce busa uku za a yi, amma jamhurin malumai sun karkata akan busa biyu ne. Wanga busa shi dai ake ce ma busa na mutuwa da mala ya karanta cikin mukaddima a cikin Suratul Zumar. Waɗansu sun ce wanga busa wani lokaci ne na daban da Allah zai sa a yi busa cikin ƙaho, a firgitar da mutane, a tsoratar da su, a girgiza su. Mala'ika mai kula da ƙaho yana nan yanzu da ƙahon, yana jiran umarnin Allah ya yi busa. Wata ran Annabi ya yi masahabbai wa'azi, ya ce ba ni da damar dariya, mai ƙaho na can yana riƙe da ƙaho, yana jiran a ce a busa, lokacin da wani kuma ya mance da Allah. Shi ma mai busan bai san yaushe zai busa ba, bai ci, bai sha, bai gajiya, tunda Allah ya yi shi yana tsaye da ƙahon. In ya busa kuma ba wanda ba zai busa ba a cikin ƙaho. Allah ta'ala ya ce wa yawma yunfakhu fi sur fa fazi'a man fi samawati wa man fil ard. Idan an yi busa cikin ƙaho, duk abun da ke cikin sama da ƙasa za su firgita, illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ya so. Shine a ayoyin da mala ya karanta, Allah ta'ala ya ce wa nufikha fi suri.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Kaga nan ayoyin gaba ɗaya busa biyun duka Allah ta'ala ya ba da labarin. Wa nufikha fi suri, can ya ce fa sa'iqa, nan fa fazi'a, zai mutu duk abun da ke cikin sama da ƙasa illa man sha Allah, sai waɗanda Allah ya so, lokacin mutuwar su bai kai ba a lokacin. An kace hamalatul arsh da shi wanda ya busa cikin ƙaho, da Jibrilu da Mika'il da Israfil, shine mai busa ƙaho, da malakul maut da waɗansu mala'iku, su ba lokacin za su mutu ba, amma duk abun da ke a cikin sammai da ƙasai kakaf za su mutu. Busa na farko kenan. Wani na kasuwa, wani na can yana gyaran tafkinsa, yana hanya saboda ruwa su shigo gonarsa, wani na gyara mashayar ruwa ga raƙuminsa. Wani hadisi sahih, shine mutum na farko da zai ji busa kawai ya kwanta, ya mutu kenan. Wani ya shigo kasuwa yana ciniki, nawa za ka sayar, suna badawa za su ji busar sun tahi kenan, babu kowa. Ga motoci nan aje, babu ɓarayin sata. Ga kuɗaɗe nan a banki, masu kuɗin sun koma ga Allah. Sannan bayan haka, wannan busa a ran nan shaiɗan zai mutu shi ma. Shaiɗan babban ogan ran nan zai mutu. Sai Allah ta'ala ya kira mala'ikan mutuwa. Allah ya hi shi sani, ya ce man baqiya, cikin talikai waye saura? Ya ba Allah amsa da tawadu'i. Jibril da su Mika'il da kaza, ɗaya bayan ɗaya Allah zai ce karɓo ran mala'ika kaza, karɓo ran kaza, duka kakaf za su mace. Sai Allah ya ce te liyamut malakul maut, shi ma mala'ikan mutuwa ya mutu, cire ranka. Ba kowa, sai an yi shekara 40 cicif. Limanil mulkul yau, ba mai rai balle ya amsa. Shekara 40 kenan, wanda zai iske busar ƙaho bayan mutuwar shi ma sai ya yi shekara 40 cikin barzakh. Babu wankan gawa ko yi gawa sallah, kowa ya mutu. Mai wanke gawa ya mutu, mai yi gawa sallah ya mutu.
Summa nufikha fihi ukhra, bayan shekara 40 Allah ya ce za mu ta da shi mai busa ƙaho da umarninmu ya ƙara busa na biyu. Fa idahum qiyamun yanzuru, sai ga mutane na malam yantaziruna ma za yuf'alu bihim, suna kallon juna, lahiya, ina za su, ina za su? Ce man ba'athana min marqadina.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Allahu akbar. Kaga waɗanda ba su gaskantar da malumai ba da annaba da sun kace in an mutu za a tashi, ce wai ta damu, ana ce a wannan shine alƙawalin da annaba sun kai, sun ce Allah zai tada mu bayan mutuwa. Wa sadaqal mursalun.
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون.
Tashi bayan mutuwa, Allah ce tsawa guda ne, busa guda ne, ana busa sai ga su kakaf gabaci ɗayan suna a wurinmu, babu mai ɓoyewa. In an yi kira ana tashi, wani mai kira zaji halumu ila rabbikum, babu ɗan tawaye, halumu ila rabbikum. Kowa na da mala'iku biyu waɗanda za su riƙa shi zuwa justice, kotun Allah. Shi gudan shi zai nuna ma inda za a yi hisabi, gudan kuma yana da dosiyan mutum complete. Allahu akbar, kakab kakab.
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Wallahi za a gaya ma ɗan adam kana cikin gafala, rabkanuwa game da wannan ini, to gashi komi ƙarara, abunda da baka sani ka ƙaryata gashi a gabanka. Waye isa ya ƙaryatar? Kowace rai za ta zo tare da ita akwai sa'iq wanda zai janta zuwa wurin hisabi, wa shahid shine avocat wanda ba mon client ba, shi Allah ne ya sa shi ya rubuta, ya haɗa dosiyan, ya ɗarme su. Za a kira wani ɗan wani, an kai gare ka. Allahu akbar. Kuma hisabin da za a yi tamkar rayuwarmu da ke hitowar rana zuwa azahar an gama da komi, amma shi kahiri zai tunanin kamar shekara 50,000 yake tsaye, saboda za a tsananta mai. So 'yan aljanna kan a ce an yi sallar su bai zuwa azahar kowa ya shiga gidansa. Allah ya sa mu ciki. Gakka taɓa tunanin kotun Allah sai an yi reportan shari'a, a ce rigimar ku ta yi yau ku je har wata 6. A'a, dama rashin adalci ne ke sa ana ta yawo da hankalin juna. Mun ɗaga shari'a, ka ɗaga ƙara, to wurin Allah ba a ɗaga ƙara, saboda nan babu kumbiya kumbiya, babu zalunci. Yawmul haqq ne, inin ma sunan shi gaskiya, babu ƙarya. Sai an nuna ma komi. Kai mumini ma annabi ya ce in an kusantar da shi ana ta tambaye sa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai ya ce gaskiya bai hucewa, aljannan nan da wahala ya samu. Sai Allah ya ce na suturta ka duniya, yau na gafarta ma. Lokacin zai ce ai akwai waɗansu da ba a ɗan nuno mai wai zunuban yanzu tun da ya samu biza na huce aljanna. Ɗan adam karambani gare shi. Allah ya tausaya mana, komi sai an bayyana mu mutum.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Kaga misalin lahira kamar kiftawar ido ne, an huce wurin, kowa ya san matsayarsa. Dama tun cikin kabari kowa ya san shi dan menene. Daga rayuwar kabarinka za ka gane kai na ina ne, cikin ashabul yamin ko ashabul shimal. Da an tashi hilin kiyama kowa zai san matsayinsa. Waɗanda ake walakantarwa saboda addini da talauci suna tashi za a ga huskokinsu sun bambanta.
Kyalkyali ko ina, irin su Bilal, irin su Khabbab, irin su Ammar, irin su Yasir. Ga manyan kahiran Quraisha da sun kai musu izgili, waɗansu sun tashi makahi, waɗansu da manyan ciki, waɗansu sun tashi da farfadiya. To haka ila qiyamis sa'a, talakawa muminai, salihai, masu kuɗi muminai za su tashi malam cikin manyan matsayi. Akwai waɗanda ma Allah zai sa mala'iku su kirayo su, su zo su huta. Hadisin Aba Huraira wanda Imam Muslim ya fitar, shugaba adili, ina shugabanni adilai, ku zo ku huta ƙarƙashin inuwa arshin Allah ranar da ba arshi in ba wannan arshi ba, sai shugaba adili kaɗai da mutanen da sun kaso juna kaɗai don Allah kaɗai, babu wani intérêt da suke so da yasa sun kaso juna. Wani na son Allah, Allah wallahi ina son shi, to za ku shiga ciki. Ba irin soyayya budurwa da samari ke dan Allah take son ta, kuma yana son ya cuce ta ne. Dan Allah nake son ka, kuma ƙarya take, dan kayan sallah ne. Ba wannan soyayya ba. Soyayya fillah, fillah, dan mutunan masoyin Allah ne, ba dan kabilar ku ba, ba dan garin ku ba, kawai Allah ne yake so, kaji kana son shi, ake ce ma alhubbu fillah. Aqida ce, duk wanda ya rasa ta ya rasa addini.
نعم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Kaga yanzu matsalar da muke fama da ita da yawa, mai son Allah muke jin takaicinsa, mun jayo mu kanmu musiba. Yanzu aks ne, mun jirkita abun ne. Mai son Allah shi dai ne bala'inmu, matsalar mu. Makiyin Allah kuma muna jin shi a ranmu. Ɗan tasha, ɗan daudu, kana jin shi a ranka, ko a muhalci kana tunkaho istarkinka ne. Masoyin Allah bai yi ma komi ba, kana jin haushinsa da takaici, to kana da matsala gobe kiyama. Allah ya ce abokai a ranar kiyama maƙiyan juna ne, za su la'antar juna, sai kaɗai waɗanda sun kaso juna don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabbai labar irin son juna don Allah, garaɓasa da romuwa da za ta ba mu ƙiyama, wanda ya yi ƙaramci a yau, masu son juna kaɗai don Allah. Duk rabawa da kake ga ana ziyartar juna, ana kula da juna, in ka bincika can ƙurya akwai intérêt, akwai intérêt. Inda in na je zan samu wani abu, sai in kawo hadisi da ayin ce ziyarar nan tana da kyau. Ba a'a, kawai dan Allah ne ina son shi fillah, ka tashi ka kai mai ziyara. Annabi sallallahu alaihi ya ce waɗansu abokai ne masoyan juna sun ka rayu a duniya, muminai, suna son junansu dan Allah, suna taimaka ma junansu dan Allah, suna yin komi dan Allah. Filin kiyama wurin hisabi, ɗayan an yi mai hisabi, an yi awo, zunubi da ladar cicif cicif cicif, sai an ƙara ya huce. Kana da wanda zai iya ƙara ma lada a hilin kiyama wanda kowa nafsi nafsi? Shi ma ɗayan hakan ne. Allah da ya yi su tausayi da sani, ce ku je, kowa ya je ya nemo lada. Suna cikin neman ne sun Allah ya haɗa su da juna. Wane ya kaji kaji, ai ni ma haka ne. Ce to mu koma mu yi abuta a duniya saboda Allah, kuma dukkan mu mu tsaya mu makale a nan. Ni na daure a hidda cikin lada a ƙara ma, na hankura in she can. Su zo su gayi, Allah ya ce mala'iku ku ja hannuwansu ku kai su aljanna, duka na yahe musu. Son juna dan Allah yana da samarat, yana sa Allah ya so mutum, yana sa duk bukatun mutum Allah ya yaye mutum. Amma son munahinci yana gurfanar da mutum, wanda yanzu da yawan mu muna cikin wahalhalun rayuwa, ba mu tambayar kanmu, ashe son munahinci ne yayi muna yawa fiye da so dan Allah, fiye da so dan Allah. In mun ga juna ko runguma muna yi, mu yi ta dariya mu, da yawa na ƙarya ne, da yawa na ƙarya ne, ba na Allah ne ba. Allah ya tausaya muna. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan an yi busa cikin wannan ƙaho, fa fazi'a man fis samawati wa man fil ard illa man sha Allah wa kullun atawhu dakhirin. Dukkanin halittu za su zo ma Allah suna kaskantar da kansu a wurin Allah. Kowa yana matsayin bawa.
Wa kullun atihi yawmal qiyamati.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Kaga ɗaiɗai za ka zo, ba gida, ba mota, ba kaza, duka matsayin bayi, kuma kowa zai kaskantar da kansa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Ba wani wanda yake cikin sammai da kasai face zai zo ma Allah ƙiyama abdan, matsayin bawan Allah. Allah bai da ɗa. Za ka ga hilin kiyama shuru. Allah zai hushin da bai taɓa irin wannan hushi ba, in ji Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Hushin da ba zai ƙara irin wannan ba. Ya sa mala'iku su jayo huta su kawo ta a hilin kiyama, hutar jahannama. Gakkai tunani huta za a iya sha, Allah mai iko ne akan komai. Mala'iku gaba ɗai za a daidaita safunsu, Jibril yana nan tare da su. Za a yi shuru, ba a yi ma kowa magana. Za a kawo rana kusan kanun mutane, ta haskaka su, ta ƙone su, zuwa bakin gwargwadon zunubin bawa, baki inda zuwa za ta tsaya. Annabi hannunsa mai albarka ya nuna akwai wanda zuhuwar shi za ta kai ha'a nan, yana tsaye a hilin kiyama. Cikin wannan hali wani makaho ne, zunubin sai tadda shi makaho. Cikin wannan hali wani ya tashi da wani yanayi mummuna, yana cikin wannan damuwa. Za a yi ta tambayar juna ina mahita, sai a ce ku je wurin kakanmu Adamu alaihi salam. A zo wurin Adam a yi ta yabonsa, anta abul bashar khalaqaka Allahu biyadi. Adam ya ce wanga yabo na wane ne? Lahiya kuna yi min kirari a cikin wannan ini? Ce muna son ka roƙi Allah a yi hisabi, a yi hisabi. Adam ya ce wallahi ban iyawa. Wai a ce ahli sunna ya buɗe baki ya ce wai ceton annabi ma bai so. Wani irin karatu ne muke? Hisabin ma ba a yi sai annabi ya yi ceto. Wace sunna ta karantar da mu malam? Mu yi adalci. Wani bai iya ceton wani illa bi iznillah. Ba an kore ceton ne gaba ɗaya, akwai ceto kiyama. Ceton ne ba karan kanka zaka ba kanka ce ni zan yi ceto, a sai wanda Allah ya so. To saboda shishigi cikin wa'azi, dan mutum bai son bid'a ko kaza, sai ka huce gona da iri ka ce har annabi ma. To in ba a yi ceto ba, in Allah bai ba annabi ceto kiyama, hisabin ma ba a yi. In ba a yi hisabi, ka san matsayinka? Falala ce da Allah ya ba annabi, ya aje mai ita, shafa'atul uzma. Mai karatun akida ya ce bai san wannan ceto ba, na annabi ne. Fa inna hali la tambagi illa li abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa. Dan shi ya ce bayan kiran sallah mu roƙa mai wannan matsayi, kuma nashi ne, yana kwaɗe duk wanda ke masa wannan addu'a shi ma zai samu ceton shi a ranar kiyama. Mu dai muna so. Dan an ce raddi ba wai adawa kana son mutunan ka tunkuɗe shi ya tai huta ne. A raddi ba da zahi ake yin sa ba, da takaici da haushin mutuwa, da ilimi. Abun da su wani ke yi kuskure ne, ga abun da yake daidai. In suna da rabo za su komowa. Dama dan me ake so? Dan su komo su hita akan bata, su komo akan shirya. Annabi yana ceto, annabi yana da alfarma. Ku gaya ma jama'a fa, ku gaya ma jama'a, ba wanda ya san alfarmar annabi kamar ahli sunna, wanda ya fahimci sunna. Annabi yana da matsayi, yana da martaba, yana da karama, yana da mu'jiza. Irin mu'jizar da Allah ya mai bai ba kowa ba. Ku bayyana ma mutane mana. To za a zo wurin Adam ya ce bai iyawa, nafsi nafsi. Ku je wurin Ibrahim ko izhabu ila gairi, a zo wurin Khalilur Rahman. Shi kadai za a fara samu tuha a tashin kiyama, kowa bai tashi da tuha. A fara samu mutum a kiyama Ibrahim ne. Kaga matsayin shi na daban. Amma ya je ya yi ce Allah a yi hisabi, ya ce bai da damar wannan, ba a bashi wannan matsayi ba. Ya ce gaskiya ban iyawa.
A zo wurin Isa, wa ayyadnahu bi ruhul qudus, ya ce bai iyawa. Ƙarshe dai za a zo wurin Annabi, ya ce ana laha, ana laha, tawa ce, nawa ne, ni kaɗai na dace da wannan. Annabi sai ya zo daf da al'arshin Allah, ya yi doguwar sujjada, yana ta kirari da yabo. A lokacin ma Allah zai mai ilhamin addu'o'in da nan duniya bai iya su ba. Yabo ya kai yabo, Allah ya ce ya Muhammad, irfa ra'saka, daga kanka, wasal tu'ta, iroko za a baka, iroko duk abin da kace za mu yi mashi. Ka zo nan kawai wai aqida ce, ka ce ba ka son ceto Annabi. Ka Allah ya raba mu da jahilci da son rai. Shi ma son rai wani nau'i ne na bala'i. Gadda ƙiyayyar da ke tsakaninku da mutane ya hana ku yin adalci. Adalci Allah na son shi. Mai da'awa likita ne, ka zan mai tausayi, ka kore ceton da shehinnai sun ka naɗa ma kansu, kuma da dalili, ba su da wani ceto da za su yi ranar kiyama, man vide za su tashi. Kana da dalili, amma annabawa, shi Annabi zai yi ceto. Waɗanga ma annabawan za su yi ceto fa, wanga ceto shine na farko mafi girma, shi an aje ma Annabi shi kaɗai, khas ne na manzon Allah alaihi salatu wasa. Yara ƙanana ma da muke aifawa suna macewa gabanin su balaga, suna ceton iyayensu muminai. Mai tauhidi duka yana samun ceto. Kahirrai da mushrikai da wanda ya mutu akan bid'a shirkiya, su ba su samun ceto. Amma duk wani musulmi mai tauhidi, in dai bai yi shirka ba, bai yi munafinci, bai yi kafirci ya mutu, zai samu ceton masu ceto. Ceto mafi a'ala, mafi girma na Allah ne, ya aje ma kansa wannan. Sai ya ba masu ceto dama da izininsa, je kai ceto. Kuma ceton Allah zai gaya ka ceci wane da wane da wane da wane. Yanzu Allah zai ce mala'iku cikin wutan nan, duk wanda daidai da ƙwayar zarra na la ilaha illallah, komi karamci, ku fitar da shi ku kai shi aljanna. To mu ba ma san mu shiga can balle a hiddo tun hilin kiyama roƙi mu samu ceto, ko ba haka ba?
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Na'am, kaga Allah ta'ala ce ceto ba zai yi umfani ba sai ga wanda Allah ya ba izini. Mala'iku ma ba karan kan za su ce Allah wane dan gidan su wane ne, wane muna son shi, a'a, sai Allah ya ba su izini takon. Ubangiji subhanahu wataala zai gaya manzo Allah, kun san abin da Annabi zai cewa da an ka ce mai yayi roƙo ana bashi al'ummarsa, ummati, ummati, Allah al'ummata. Dan Allah al'umma Annabi, mu bi sunnar manzon Allah. Yana son mu, yana son mu, Annabi na son mu, wallahi yana son mu. Mu zai yi tunani a kanmu, yanayin da muke cikin shi a kiyama, ya ce Allah al'ummata, Allah al'ummata. Ce to za a yi hisabi, sai a kawo abun awo a ɗora, mawazin al-qist, ma'aunin adalci, ma'aunin da babu ciwa-ciwa. A kawo sirati, a kawo takardu, wurare guda uku wanda kowa bai tuna da wani, ƙwaƙwalwa na bugawa. Wurin ba da takardu, malam, kowa yana ta addu'a, ina takarda za ta hito, a ina ne, ina ne, hannun dama ko hauni. Kaga dan shi mai hankali, kaga kiyama tana sa ka damu da kanka ko? To nan ma ka damu da kanka, shi zai sa ka huce lahiya. Ba a ɗauko littafin wani a ce naka ne, ha, babu erreur nan. Likita na iya erreur, komi ana iya erreur. Ka zo examen, sai a yi musanyar, a ɗauko na wani mai sida a damƙa ma. Sai bayan wata guda a gane an yi erreur, déjà ka kusa mutuwa, a kira ka a ce dosiyan na ashe ba naka ne, kai mun hankuri. Nijar ana yin shi sau da dama. Ka zo ba ka iya gaya ma kowa, ka yi ta ramewa, ina ka ɗauko sida, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sha yin haka. To ranar kiyama babu erreur, dosiyanka dosiyanka ne. Sai a naɗe ƙasa, a naɗe sama, sai a kawo sirati. Aisha ta ce in an naɗe sama da ƙasa, ina mutane suke? Annabi ya ce suna sirati.
Sai an girgiza ƙasar, kan a naɗe ta sai an hiddo duk abun da mun ka sa a ciki. Masu sa kaji, masu sa rago da ransa saboda sihiri, ragon zai hito ya ce ga wanda ya bidde ni nan. Ce gashi, kaza ta ce gashi nan, sai da sun kai mata wanka sun ka sa ni. Ce to ku ku huce nan haka. Yawma tubla sara'ir.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Kaga Allah ce idan an girgiza ƙasa girgizawarta. Allahu akbar. Mala'ika guda ya isa ya girgiza ƙasa. Waɗanda sun ka taɓa ganin a tele tremblement de terre, ayar ga sai su ƙara gaskanta ta. Ƙasa da girmanta, minti guda a yi tremblement de terre, Allah kaɗai san mutum dubu nawa za su mace. To ran nan za a girgiza ƙasa, ƙasa kuma za ta fitar da asqalaha, duk wani nauyi, matattu ne, wane ne, komi za a bayyana. Qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbara, ƙasa za ta yi magana. A lungu kaza, a gonar wane, wane ya hita tsirara, bayan ya yi bayan gari, ya ɗoki wannan dauɗa najasa, ya gewaye gonar, ya gewaye gonar. Ƙasa na bayani, ga mai gonar kuma, yanzu wane kai kai kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da an kai, dan adam zai ce malaha, wai me ya samu ƙasar ga? Ƙasa da ba ta magana. Bi anna rabbaka auha laha, saboda Ubangijinka yayi ba ta izini. Wa idhal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat.
وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت.
Kaga wa azinat li rabbiha, ta yi ma ubangijinta da'a ne yasa take magana, kuma ya dace ta yi ma Allah da'a. Ƙasa ta san Allah. Da Allah ya ce ta amayo duk abin da ke ciki, kai tsaye za ta amayo su. Akwai waɗanda bayan mutuwa Allah ke ce ma ƙasa gatta bari a sa su ciki. An sha ganin haka cikin Nijar da dama. Malam, a kai mutum makabarta, ƙasa ta ce sam. Wallahi akwai waɗanda tun da safe sai magariba ba a iya yin rami, a ce to ku hankura haka nan ku bar shi. Yanzu rahamar Allah ne ya sa ɗaiɗaiku da kyata a ga irin waɗannan abubuwa. Cikin rahamar Allah ne. Allah ka tausaya muna. To Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana cewa a ran nan idan an yi wannan busa, wa kullun atauhu dakhirin, dukkanin halittu za su zo suna kaskantar da kai ga Allah subhanahu wata'ala. Wa taral jibala.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب. صنع الله الذي أتقن كل شيء.
Na'am.
إنه خبير بما تفعلون.
A ran nan wa taral jibala tahsibuha jamida ko tahsabuha jamida, zaka ga duwatsu kana tunaninsu ma'ana kamar tsaye wuri guda suke. Tahsabuha ma'ana sabita baqiya, walakin tazulu an amakiniha. Kana cewa duwatsun suna tsaye wuri guda, amma malam tahiya suke. Wa tasirul jibalu saira. Za a darkace su. Tambayar da Allah ya ce za su yi tambayar ka, wa yas'alunaka anil jibal.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا.
Allahu akbar.
لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Allah ya ce za su tambayar ka tambaya ta izgili. Wannan manyan duwatsu to kiyama su ya za a yi da su? Faqul yansifuha rabbi nasfa. Ubangiji na zai darkake su, zai niƙe su niƙewa. In an niƙe duwatsu da gidaje da manyan gidaje, malam, ba tudu ba gangare.
Za a daidaita ƙasa niveau guda, ba ruwan gaba ɗaya, an gyara ƙasa, ba kware, ba rami, ba gangare. Allahu akbar. Allah ya ce za ka ga duwatsu tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra sahab, alhali kuma suna gudu ne, suna tafiya kamar yadda giragizai suke tahiya. Za a kawar da su a doron ƙasa. Duk girman duci, duk ƙarhin duci za a tafiyar da shi. Subhanahu wa ta'ala ya ce sun Allah, wannan aiki ne na Allah, allazi atqana kulla shay, wanda ya kyautata halittar kowane abu. Aiki ne na Ubangiji ta'ala, tafiyar da duwatsu suna tafiya kace giragizai ne. Allah mai iko ne akan komi, kuma zai nuna muna ikonsa a ranar kiyama. Kowa ya yi shiri, ya ɗoki guzuri wanda a ranar kiyama zai samu tsira gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce innahu khabirun bima taf'alun, lalle shi Allah masani ne bisa abun da kuke aikatawa. Jama'a, mu shirya mu kiyama, mu ɗoki guzuri. Wannan hadisi na mutum bakwai, kaga Imam adil da waɗanda sun kaso juna kaɗai don Allah. Akwai rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wanda bai taɓa mancewa da sallah ba. Duk tahiyya kai wani ma sallah ta zamo masa sabo mai tsanani saboda yana son ta. Cikin barci ma yana iya gane lokacin sallah yayi, komi nauyin barci. Wani sai an yi kiran sallah an fara damo mutane, kai da to ba ni butan nan, shi ba da shi ake ba. Qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Wata mumina ba biki ba, duk abun da take da lokacin sallah za ta kai. Jama'a ga kumance lokacin sallah yayi. Allah ya ba mu irin waɗannan shugabanni. Ana cikin taro wanda ba na wajibi, akwai taron da ana iya jinkirta sallah saboda taron, kama an ka hari cikin jama'a, ana kashe-kashe, shugaba ya kira taro na gaggawa. To kaga wannan taro muhimmancinsa sosai, kula da rayukan, ana iya ɗan jinkirta lokacin sallah saboda a ɗauki mataki. Ga 'yan ta'adda sun shigo, ya za mu yi? Ko likita wanda an ka marasa lafiya, hoshi za a yi mai cicif, in an jinkirta hoshi mutuwa zai yi, kuma ga kiran sallan juma'a liman ya tako mimbari. To yanzu kai likita ka ceci wannan rai. Amma bal ba ta ciki, bal ba ta ciki, ko coupe mondial ko final ne ba ta ciki, saboda wasa ne, ba ceton rai ne ba. Ko ceton rai ne ba ce ka kuɗi za mu ci kuɗin wasa, bal bai ciki. Ana hayya ala sala, arbitre lahiya a canza ne, sallah zan yi. Kai da Allah ga za ka ɓata, sallah zan yi, in ba ka yi shanjama ni ina shanjan kaina, shikenan ka samu lahiya. Kokowa ba ta ciki. Wai jama'a, yaushe Nijar ƙasan musulma ba a taɓa tsaida 'yan kokowa saboda sallah ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alamar muna wasa da sallah. Tun tasowar mu zuwa yanzu ba mu taɓa jin ana kokowa a ce an tsaida su saboda ana tsaida su saboda a ba su hutu minti 2 su yi ta yawo. In akwai wanda ya taɓa jin Nijar ana koko an ka tsaida don sallah, ya gaya muna. In sallah ko isha za ta kai ana nan, wanda ke da ɗan dama-dama zai sulla cewa ya ta yin shaidan ya bari shi ma, in ma ba waɗanda yake so suke kokowa ba. In istarkin mutum ne ya kama, sai dai ladan ya hankura. Abun takaici, wani malami ke cewa sahu guda sun kai da wani yana da écouteur cikin kunnuwa, shi ya daure ne ya shiga sallah ana yaka yaka magariba ba a kada ba, shi ya hankuri ya bar télé, yanzu ya yi capter radio ya sa écouteur, duk abun da ake yana ji, kuma ya zo sallah. Inna lillahi wa inna. Kai ga ku yi mamaki fa, akwai mata da émission wani kafakka mai gida malam, mace na sallah takan ƙara volume. Duk waɗannan ba sallah ne ake ba. Ko mace na sallah ta ƙara volume na télé na feuilleton. Yanzu hankali ya rabu gida biyu, ana saurare, ana cikin sallah.
Allah ka tausaya muna. Subhanallah. To mai kula da sallah bayan tauhidi yana cikin waɗanda za su zama inuwa arshin Allah ranar da ba wata inuwa illa wannan inuwa. Jami'an tsaro, likitoci, yana cikin alama na shugabanni nagartattu waɗanda in Allah ya ba su jagoranci, aqamus sala, aqamus sala, suna tsai da sallah. Duk inda ake ana ganin alamar sallah. Ya za a ce a hori musulmi saboda ya zan jandarma ko polis ko kaza, 6 mois, 9 mois, mutum ya zo tsayin daka ya ce ba a sallah. Yana cikin abun da ke sa maƙiyanmu na samun galaba a kanmu. Wallahi duk al'ummar da take wasa da sallah ba ta da nasara wurin Allah. In dai musulma ce, sai da sallan nan wallahi bai hidda komi cikin rayuwarmu, kuma bai ɓata aiki. Wani bakin bature ganin yake minti 10 da za a yi kamar an ɓata duk formation. Wani wizin sallah, amma ana iya ɗan zama a shakata na minti 30, a yi ta sa juna dariya, a ce tashi kai, kai ga uwa ice nan, kirayo ta ta zo nan, wai formation. Magana da ice a formation. Jama'a, mu komo ga Allah, mu gaya mu junan mu gaskiya. Duk wani commandant de compagnie da ya taɓa jagoranta formation, wallahi ka san Allah na jiran ka lokacin ka. Waɗannan promotion da sun kai wata 6, wata 9 ba su yi sallah, da izinin ka kace a hana, za ka ba Allah amsa ranar kiyama. Azumi ko ba a tsaye da formation ga azumi. Wanda ke azumi ya yi azumi, ya yi azumi, ku kashe shi. Ku ya kamata ku tsaye da formation, ko ba haka kawai in yi azumi a yi ta tiƙana da formation? A'a, ka aje azumi, kai kana da darura. Shi wanda bai tsaye da wannan horo ba shine zai ma Allah jawabi a ranar kiyama. Innahu khabirun bima taf'alu. Allah masani ne bisa abun da muke aikatawa. Mu yi ƙoƙari mu ɗauki guzuri jama'a. Rayuwar mu ha ita ce wadda za mu ribantu bayan mutuwa.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Kaga Allah ya ce ku yi guzuri, guzuri mafi alkhairi shine kiyaye dokokin Allah. Musulmi duk inda yake kiyaye dokar Allah cikin komi, ka tsara sallah, ka tsara. Mun sha kira ba mu gajiya, a hidda kokowa, a hidda festival, a hidda wasan bori cikin compagnie compagnie. Inda arnawa ne soja, yanzu musulman ne. Kuma a ba musulmai dama shekara 5 a bar wasan bori cikin compagnie. 5 ans na ba ku garantie, in soja bai samu galaba ba, ku zo ku kama ni. Duk compagnie ga a ƙara wasan bori, kawai a sa sunna, ku ga in ba su samun galaba da izinin Allah. 5 ans, 5 ans ya isa. In ba su samu nasara, ku zo ku kama mu. Wallahi za ku ga nasara, haske zalla Allah zai ba su. Dan Allah tare da gaskiya yake. Amma a ce kowa ya yi nashi, ina ma 'yan hauka cikin soja da hauka. Ya zo ya girgiza, tahiya ta yi sa'a, tahiya ta yi sa'a, to ina bakan bunsuru? To ustaz, ku ɗan yi Qur'anin ku rabban. A'a, a'a, ba a taɓa kiɗi taɓa karatu, guda za a yi. Wai ba a san nawa zai ci ba, na malam ko da boka. Wallahi ka sani, in za ka mutuwa kira boka. Duk wanda bai san gaskiya ba, to in kan mutu i wasiya ka ce in kan mutu boka yayi ma sallah, yayi ma kiɗin a sa ka cikin kabarinka. Ko bokan ma yana jira in ya mutu liman ya zo. Yan gidan sai liman ya mutu, voisin kin ku ne. Idan an ce voisin liman ya zo ci yayi sallah akan boka, ban zuwa. Duk wanda bai sallah in kun ga wallahi ban zuwa. Tun yanzu ku sani, ta'aziyya za a je a yi muku ta'aziyya, Allah ya baku. Ba voisin ba, ko dan gidanmu ne. To yana raye bai zakkuwa masallaci, sai ya mutu a ce wai a ko da bai sallah dai yana gaida mutane. Allah ya ce ya gaida mutane. To duk da dai ba ta sallah, wallahi tana yawan sadaka, tana in ba ta huce ga yaro ba ta ce ina kwana ba. Wallahi Allah bai sa ta haka ba. Abunda Allah ya halice mu saboda shi al'ibada, tauhidi. In kana sallah, in kan mutu ayi ma sallah. Ko minista ne in ya mutu bai sallah, kawai ku bar shi. Wani Muhammada duka shirme ne, duk bai umfanin mutum. Wanda bai san Muhammadu ba kuma a ce ya tashi tare da shi, wanda ya roshe sunnar manzon Allah. Allah ya kare mu.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Kaga rundunar Allah Su ne masu rabauta, Allah ka samu ciki.
Amin.
Insha Allah gobe za mu tsaida, sai kuma bayan azumi da mako 2 ko mako da Allah ya kaddarta. Watakila bayan azumi muna shiga daji mu samu koda mako 3 cikin ƙauyuka. In ya tabbata kenan sai bayan an dawo insha Allah, saboda ƙauyuka suna da buƙata abubuwa da yawa sosai. Allah ya yi muna jagora. Kenan gobe muna bin malam Allah ramma bashin addu'a. Kullum ana ta yi, sai mu yi tawassali da wannan karatu mu roƙi Allah wanda ya sabkar da Qur'ani kakafkin mu kakaf, kowa aljuhun shi ya cika da dolar masu yawa. Kuma Allah mai iko ne, in kun zo gobe kuma za ku gani da kun hita kowa zai samu kuɗi insha Allah da lahiya. Allah mai iko, duk wani gwabro kan Ramadan ka samu mata, duk wata gwabruwa insha Allah kan Ramadan yalla ma da ɗan tawaye guda biyu insha Allah. Allah ya tausaya muna. Kaga mai gudana ce shi ma to biyu mata ba su son mu gai haka, kun muna gai har huɗu ma akai. Ga ka ji tsoron kowa wallahi.
وما ذلك على الله بعزيز.
Ko ce harare ne wallahi sai dai addu'a, kun mijinta arme zai insha Allah, insha Allah. Hajiya da ce niki in Allah yarda, in Allah yarda, in Allah yarda. Dama yana da wanda yake so. Allah ya cire tsoron ce a cikin zuciya alhaji. In ce ba shi magani Allah ya bata shi. Allah ya sa da kan kallaye kawai kai kuɗin arme a armu, kuma ni zan ɗarma arme. Duk wanda ke son ɗarma arme ya zo, zan je ko ina ne za mu je mu ɗarmo insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai amir, mu yi hankuri kaɗan, akwai jawabi na amir, ku ba mu minti 5. Ku ba mu minti 5 insha Allah. Amir, bismillah.
Bismillah. Allah rama. Waradan tamtuji. Dunya.
Akwai ɗazu.